Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan na Habib 24 TV, wanda ni dan uwan ku Habibu Abdullah nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan gidan mai albarka. A yau bidiyon namu zai kasance, ya dan uwa, mene yake damun ka a rayuwa ne? Kana da wata buƙata wajen Allah? Kana fama da babu ce ta dabaibaye ka? Ko kuma kana so wani Allah ya biya maka wata buƙatar ka ne? Ma'ana neman aure, kasuwanci, jari kake nema, ko kuma wani ne ya maka alƙawari? To ga addu'a daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce kamar yankan wuƙa ce, ko kuma kuɗi kake so ka yi ne, ka lazimci yin wannan addu'ar, insha Allahu buƙatar ka za ta biya. Ya ɗan uwa, ka tuna daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a take. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmai, ku buɗe kunnuwanku ku saurara. Addu'a ce ta musamman wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma ‘yarsa na Fadima wasiya da ita. Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ‘yarsa na Fadima, mai zai hana ki saurari abin da zan yi miki wasiya da shi? Ki riƙa faɗa idan kika wayi gari da kuma idan kin yammata, ma'ana da yamma da safiya da yammacin. Ki ce, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni illa nafsi tarfata aini. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni illa nafsi tarfata ainin. Ma'ana, ya rayayyen sarki, ya madawwami, tsayayye a kan lamarin bayansa, da rahamarka ne nake neman taimako, ka kyautata min sha'anina baki ɗayansa, kar ka dogarar da ni zuwa ga kaina. Imamun Nasa'i ne da Bazzar suka rawaito shi da ingantaccen isnadi. Wannan addu'a ce ta musamman wacce insha Allahu za a samu biyan buƙata idan dai ana yin ta da kyakkyawar niyya tare da cika ladduban addu'a. Insha Allahu za ka samu biyan buƙata matuƙar idan kana fama da rikicewar al'amura ko rashin fahimtar karatu ko kuma rashin jin daɗin gidan, ko kuma ga mata kina jin daɗin ko kuma ba kya jin daɗin kasancewar gidan mijinki, ko kuma mijin aure kike nema, to sai ki riƙa yin wannan addu'ar. Allah ya sa mu dace. Insha Allahu za a samu biyan buƙata. Ya kai mai neman kuɗi, kai ma dukkan wannan tagomashin yana ɗaya daga cikin in ka riƙe wannan addu'a insha Allahu za ka samu mu biyan buƙata. Fatanmu Allah ya yi mana, domin shi ne yake yi. Duk wani wanda ya ce zai maka wani abu, ƙarya yake. Allah subhanahu wata'ala shi ne kaɗai yake iya biyan buƙata ga bayinsa. Ya Allah ya sa mu dace. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka yarda mu so manzon Allah. Allah ya sa annabi ya zama gatanmu. Muna godiya da yadda kuke bibiya wannan gidan namu na Habib 24 TV, wanda ni dan uwan ku Habib Abdullah nake gabatar da shirye-shirye a wannan gida. Ku ci gaba da kasancewa da mu tare da danna mana subscribing, ta yadda da zarar mun saki sabon bidiyo insha Allah zai isa gare ku. Na gode.